Yawwa, ina kake?
Gani nan, ranka ya daɗe.
Abin da isa na janyo ka nan don wata magana ce da ni.
Na'am. To.
Kuma ina fatan cewa za a mara min baya.
Allah ya sa lafiya.
Lafiya mana.
To.
Ni wannan lamari na wannan musulaha
Wanne kenan, ranka ya daɗe?
tsakanin manoma da Fulani.
Na'am. Na gane.
Sam sam sam. Ni ba zan na cire hannuna ko ba zan nuna na daina nuna goyon bayana a kai.
Shikenan, ranka ya daɗe, ai an zo wajen. Ni daman dan dai ka sa baki ne. Ni daman ba yadda ne da wannan sulhun ba.
Ta har yaushe mutanen nan suna yi mana ta'annaci, suna kashe mana yan uwa, suna ƙone mana gidaje, suna kuma kwashe mana dukiyoyinmu. Iye?
Ni ma, ranka ya daɗe, ina bayan ka. Ba abin da ya fi ƙona min rai da na je gonan nan taka, ranka ya daɗe, na ga gaba ɗaya an lalata gonan nan.
Ashe dai, ashe kai ma kana taya ni bakin ciki. Abin da yasa na janyo ka waje guda, barnan nan da suke yi mutanen nan, Fulanin nan, ba su daina yin ta ba. Saboda haka ni ma yanzu na janye hannuna kuma na janye daga ra'ayina na cewar ina goyon bayan wannan musulaha.
Shikenan, ranka ya daɗe. Ni dama in ban da ka tsoma baki, ai ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba.
Gaskiya.
Amma tun da yanzu kai ma baka janye ba, ni ma ina nan akan bakata. Don haka ko yanzu aka je aka mun ɓanna sai na yi kisa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai.
Alhaji.
Eh, kai, sannu ku da zuwa.
Sannu da hutawa.
Yaya gida, ya harkoki? Assalamu alaikum, barka dai. Assalamu alaikum, barka dai. Lafiya, sannu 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 zuwa. Alhamdulillah.
Masha Ana huta.
Masha Allah. Eh, to ina nan ina wannan.
Mun zo korafi ne akan da gurin an hana mu noma.
Na'am, na'am.
Sakamakon amfanin mu na gona mun yi ba dama a ɗiba.
To.
Saboda makiyaya ne suke kwashe mana.
Ta yaya haka?
To, za muka zo gurin, za mu zo muka zo gurin ka, za mu je wajen mai gari.
Eh.
Shi sa sun da yadda suke da manya, mu ma muna da su. Ko ba haka ba?
Wannan haka Eh.
Kada mu zo mu yi gaban kanmu.
Eh, gaskiya.
Shi ne abin da ya kawo mu wajen ka.
Gaskiya.
Alhaji, kaga in muka yi noman nan.
Eh.
To in ma ka yi noman, amfanin gonar ba zai ɗebu ba.
Ka ɗauko shi ma ka kawo gida aiki.
Ka ɗauko shi ma ka shi gidanka ba zai ba, in ma sun bari kenan.
Eh.
Ya kamata a samu a daidaita tsakaninmu da su, tunda su suna da manya, mu ma muna da manya.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba ne? Ya kamata a zo a zauna don a shawo kan wannan matsala. Tunda noma shine tushenmu.
Wannan haka Gaskiya ka.
Ko ba haka ba ne? Sai a samu mai gari a yi magana.
Wannan gaskiya ne. Yanzu dai kun yi kyan kai. Ko zo kuwa same ni, kuma ni mai gari yana ganin girma na. Eh, zan je in same shi kamar yadda kuka bayani, zan mai bayani. Kuma tabbas za a ɗau mataki. Eh, ba za a zauna haka ba. A ce yaya ka noman ma yaya. Ballantana kuma ɗaukowa a kawo gida, abin ba zai yi ba. Ta yaya ma aka yi noman tukunna? Ko ba haka ba ne? A ba zai yi ba. Eh, kar ku damu, wannan kun yi daidai da kuka kawo. Eh, kuma ba zan bar ku haka ba gaskiya. Tunda ga wannan kai.
Godiya muke.
Yawwa.
Allah saka da alkhairi.
Yawwa. Kai ma ga wannan. Eh. Ga wannan kai ma. Eh, to masha Allah.
Mun gode, Alhaji.
Eh, to Allah ya tsare. Allah ya tsare. Eh, insha Allah zan same shi, ba matsala. Ba ku da matsala in Allah ya yarda.
Ko za mu shiga ta nan.
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba.
Ba ku da matsala. Za ku ga zaman lafiya. Za ku yi bayani.
Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani. Iye, gidan
Wato gaskiya Mairo, kin bani mamaki.
Gidan Fulani.
Kuma Garba, mai nai maka?
Wato Mairo, daman ashe bayan ni daman akwai wanda kike so. Kuma na ji labarin ma cewa an ce ya kawo miki waya. Ya sayo miki waya babba. To ni ma dai kin ga na je birni kuma na dawo na ya fafutuka abin da zan samu na zo da shi don a samu in aure ki. To amma kuma sai na ji wannan magana, ni ban ma san yadda za a yi yanzu ba.
Mutanen gari, kai yanzu har ka yadda da wannan magana duk sanda nake maka?
To ba dole in yadda ba.
Haba Garba.
Ni fa ba san ka ne ba na yi ba, kawai dai ɗan matsaloli ne aka samu kenan kuma da Allah.
Yo Mairo, in haka ne ai ni na samu matsala.
Ai amma dai na ga sharo za a yi ko?
Eh, gaskiya ne kuma.
Za ka buge yi mana ka aure ni mana da.
Ka tabbata abin da kake gaya min gaskiya ne?
Na tabbatar.
A yarinyar nan Mairamu za ta yaudara? Eh, a tabbiti dai ga sai gwanta ko?
Na tabbata.
To shikenan, in ja mu je mu gani.
Ai sai ka ringa yin murmushi amma
Gaskiya ne Gaskiya ne.
wannan ko? Ke dama abin da ake gaya min gaskiya ne? Eh, me haɗa ki da wancan?
Abokina ne yi mana.
Ai an ce mana saurayin ki ne har waya ce miki babba.
Ni ba saurayi na ba ne.
To waya ɗin da waso dan ma. Eh?
Ku yi haƙuri da
In yi wato da ni ma to waya ɗin wani.
Ku yi haƙuri.
Eh, ina wayan na ce? Daman yaudara abokinmu kike yi?
Wallahi ba yaudara yi na ke Saurayi na ne aboki.
To me haɗa ki da wancan? Wallahi in na ƙara ganin ki da wani sai na kashe ki. Wannan so ban taɓa ne na miki. Kin ji? Anani ko bi mami ko? Ko anana? Anani ko?
Tola?
Mai gida.
Ka san dalilin da ya sa na ce maka mu haɗu?
A'a.
A cikin yaranka ne ko cikin yaran Moro? Wane ne yake da alaƙa da wannan ƙauyen namu da yake zuwa?
Wannan ƙauye?
Eh.
A yaran Moro ne.
Yaran Moro ne.
Yaran Moro akwai wani yaro small na san shi yana da alaƙa da. Eh, na san ta.
To ka dai san shi kare da za ka jera masa nama daga nan har birnin Sin, to ko zai je kuma za a cin masa a gurin. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To abin da nake so da kai, yaron na a sallame shi.
A sallame ta?
Yi mana.
To a yi mishi tagomashi mai kyau.
Kawai a mai tagomashi kurum.
A sallame shi.
A sallame shi kurum. Ni dai abin da gani kenan, in ba haka ba to ko asirin mu zai tono.
To mai gida ka sanar da Moro?
A sai na sanar da Moro? Ni ba isa abu ka aikata haka.
Ka isa.
Eh, a'a.
Ka isa. Ayya.
Ka aikata in ya tambaye ka ce masa ni ne nace kai kuma sai ka faɗi A'a shine.
An gama. An gama.
In ba haka ba to asirin mu ne zai tono. To ka ji dai na gaya maka.
Gaskiya.
Shine dalilin kiran ka kenan a waya. Wannan harkar sai muna kiyayewa.
A'a.
Ka sani.
Shagiya harka ce tana da daɗi amma kuma tana da
akwai daɗi ta To shine.
Ai umarninka ne mai gida. Tunda ka ce a sallame ta yanzu
ko shi ko Moro yayi magana ce masa ni ne na gaya maka sai ka bashi kanu.
Yanzu ma zan je in sallame.
Kawai ka sallame shi.
Zan sallame.
Yawwa.
Gidan Fulani wa za ya tada zaune, ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Yau ke ce a gidan namu?
Eh wallahi gugu na zo tun ɗazu ne. Sai na ga baki a nan kuma. Sai na ga gurin yayi datti nace bari in ɗan share.
Allah sarki, na ɗan shiga makewayi ne kin ga. Tun ɗazu ina niyan zan yi shara sai bacci ya ɗauke ni, kin san abin girma. Kuma yanzu ina fitowa sai na ga kine min sharan. Allah ya miki albarka. Ya tsohuwar?
Lafiya ta.
To madalla. Allah ya miki albarka. Kai na ji daɗi wallahi, na gode.
Amma gugu.
Raba ko? Ya fita. Na san dai abin da kike nufi. Allah sarki.
Ni gugu ba fa shi nake tambaya.
A'a kin ga. Ni fa ba ta yau bace. In ya zo zan gaya mai. Ki gaida babar taki, na gode. Allah shi albarka. Madalla. To ni bari na ƙarasa sharar.
Na yi mamakin yadda Moro yake nuna maka soyayya wallahi.
Eh wallahi ai mai gida Moro yana jin daɗin zama da ni.
Ko?
Eh wallahi.
To saboda wannan jin daɗin zama da ake da kai da kuma yanda kake jajircewa, shine yau za mu karrama ka, za mu baka tagomashi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Mai kyau, ka ga nan?
Wannan gaskiya ne.
Duka kuɗi ne a ciki.
Eh.
Kai muka ba wannan tagomashi ne muka baka.
Godiya nake.
Mun karrama ka saboda irin jajircewar da kake da ƙoƙarin da kake Ka gane?
yi. Godiya nake, godiya nake. Eh.
Yawwa, ai yaro ya kamata, idan yaro yana ƙoƙari, ya kamata a karrama shi.
Eh, a miƙa mun gaisuwa gurin mai gida ma.
To shikenan ko?
To na Aha.
Sai an jima. Yawwa, sai an jima.
Wallahi baka isa ba. Kuna ina?
Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya za a haɗa mun sola naira miliyan 1 da dubu 800, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya za ka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, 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 me faru? Mahaukaci ne ni a ƙasar da samun lafiya. Me faru? Akan me? Miliyan 1 da dubu 800 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ni ba zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafata wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka suna zuwa ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba signboard ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da waje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka same ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan NEPA fa ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Yes, ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana ko ne?
Kwantar da hankali. Ai bana ku yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Dry Cell, tubular, lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Ehe, ina jin ki, ka kira wani guri guda kuma ko?
To, amma mu gaisa tukunna ko, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Yawwa.
Ya gida?
Madalla.
Ya rigage?
Alhamdulillah.
Dama zuwa na yi akan maganar yarinyar gidan nan.
Eh.
Bintu.
To.
Yawwa, ka san abokina Rabe yana santa.
To.
To yanzu ma dai haka maganar da ake, Raban nan yana gida ba shi da lafiya. Yau wajen kwanansa 3 ba ci ba sha. Tun da aka ce Bintu ta ɓata.
Ai aka yi me kuma?
Ni dai zuwa ne dama sanar da kai halin da ake a ciki, mu ma ga halin da muke a ciki.
Shan wofi.
Yawwa.
Shikenan?
Eh, shikenan, dama na zo sanar da kai.
Zancen banza, zancen wofi. Har ki zo ki same ni da wata magana bayan kun batar da dai duk kun batar da Bintun ma. Duk kun lalata lamari. Har ki zo kina gaya min wai ba ki da lafiya, ba ki da lafiya. Ke kin san abin da nake shiki? Kin san halin da muke shiki a nan? Ki zo ki sani a gaba da zancen wani Rabe, Rabo, Rabo na she. Ha! Ki tafi gida ki nemi tarmashin ki bashi.
Kawai kin zo ki dame ni kina min magana banza, magana wofi. Har ki zo kina min zashe, ku tafi ku nemi tarmasin ku bashi. Kawai ki zo ki nemi. Kun san halin da muke ciki ne?
Alaikum salam. Lafiya, ina gajiya? Ya gida? Sannu kai.
Na zo neman taimako ne Alhaji, kamar yadda Allah ya taimake ka, ka taimaka min, mijina ya rasu kuma ɗana matashi wanda yake taimaka min ɗan 'yan adda sun kashe shi.
Ya. Ke ma a nan ƙauyen kike?
A'a, a can wani ƙauye ne, an ce kana ba da taimako shine na zo.
Babu damuwa. Ga wannan 100,000 ne. Gashi.
Ɗana.
Eh, kada ki damu, kada ki damu, kar ki damu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Na gode sosai Alhaji.
Eh?
Na ce ba, ko za ka kwatanta min gidanka ne? Ko da nan gaba in na zo ba zai bani wahala ba.
Gida kuna kuma?
Eh.
Kada ki damu. Idan dai kin zo gida, kin san gidan mai gari ai. To da kin zo gidan mai gari za a nemo ni. Duk inda nake, kar ki damu. Duk sanda ke so gani na zo gidan mai gari.
To na gode.
Ko? To yawwa. To ba da Allah ya tsare.
Oh, gidan Fulani. A gidan Fulani munafincin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba.
Aiki yayi.
Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, an sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba in na soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan
Yallaɓai, na samo garin, kuma wallahi har mun haɗu da shi. Amma fa yana da kai, ya ki gwada min inda gidansa yake. Eh, cewa yayi idan ina son ganinsa in zo gun mai gari. Eh, to shi kenan. Ka san kyautar da aka mun? 100,000. A'a wallahi. Ko sisi. Sai an jima, bye bye.
Lami, abin da isa muka kirawo ki, mun kirawo ki ne domin masarauta ta ja miki kunne, ta yi miki tsawa bisa abubuwan da kike ƙoƙarin aikatawa ko kuma kike aikatawa. Dalili, a halin da muke ciki, mun kasa hanyar da za mu mu ƙulla zare, mu ƙulla zare, mu fitar da wata maslaha wacce take tsakanin manoma da Fulani. Kullum aikin nan muke yi babu dare ba, buƙatar mu mu samu daidaituwa a tsakaninsu don rayuwar mu ta inganta. Amma sai aka samu akasin haka ne. Sai kika tsallaka kike nema ki hura wata wutar ta daban ba wacce muke. Ba mu kashe wannan ba za ki hura mana wata. To masarauta ba za ta zuba idanu ko da ba a ƙarƙashin mulkin mu kike ba. To wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu nuna miki kan cewa kar ki haifar da masifar da za ta janyo rasa rayuka da rasa dukiya. Ballantana a ƙarƙashin mulkin mu kike, za mu iya juya ki. Wajibi ne masarauta ta yi miki tsawa bisa abin da za ki aikata don kada ki janyo mace-macen rayuka da kuma asarar dukiya. A masarauta tana jan kunnen ki Lami. Kyakkyawar masarauta tana jan kunnen ki Lami da murya mai kaushi akan lalle lalle ki ɗauki hankalinki daga kan rayuwa. Babu shi, domin hakan shine zai zame mana maslaha.
Allah ya taimake ka. Idan an raba ni da Rabe, tamkar an raba ni da rayuwa ne. Don gaskiya idan har ban aure shi ba, to wallahi tallahi mutuwa zan yi.
Allah ya taimake ka, gwara ka faɗa mata ta ji, saboda nayi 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 da ita akan ta rabu da Rabe, ta ki saurara ta, babu irin shawarar da ban bata ba. Amma idan ka gaya mata, watakila idan ta ji maganarka za ta fi saurara da harka. Yallaɓai, gwara kai ka gaya mata, domin ni nayi nayi da ita akan ta rabu da Rabe, ta ki saurara ta. Yallaɓai, babu irin shawarar da ban bata ba akan Rabe, amma ta ƙi ta saurare ni, don haka ka gaya mata, watakila za ta fi jin maganar ka da kyau.
Duk inda musulmi yake, ko a wace duniya yake, wajibinsa ne ya yi ɗamara, ya yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibinsa ne ya yi ɗamara, ya yi koyi da irin koyarwar da mahaifansa suka yi masa na tarbiyya. Yaushe kina 'yar musulmi, kin san abin da zai faru a gobe, kin san abin da zaki ci gobe, kin san abin da yanzu yake a cikin cikinki yake gudanawa, kin sani? To a baki sani ba, Lami kike iya ambata cewa idan baki auri Rabe ba mutuwa zaki yi. Tunda kina yin islamiyya, bari gaya miki. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafin sa mai tsarki yake cewa asa an tuhibbu shay'an, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da yawa za ku ƙi wani abu, in ji Ubangiji, wannan abin sai ya zame muku wannan ƙiyayya da kuke masa alheri ne a gare ku, ko ba ku sani ba, domin shi ya sani. Da yawa za ku tsaya kai da fata kuna son abu, sannan wannan abin ya zame muku sharri ne a tare da ku, domin Ubangiji shi ya sani, ku ba ku sani ba. Za ki tarayya da ilimin Ubangiji ne akan wannan? So abin da nake so da ki, ki bi tafarki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan addinin namu ba kara zube ba ne. Ki samu lokaci, sallah ba ta farilla ba, ta nafila, ki yi alwala, ki yi sallah raka'a biyu, ki istihara tsakaninki da Ubangiji akan auren wannan bawan Allah, ko kuma Allah ya kawo miki wanda ya fi shi. In kuma Ubangiji yana da sauyin wannan, ya sauya miki shi, domin shi ya sani, ke baki sani.
Gidan Fulani wa za ya tada zaune, ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Yaro na ne shi, yaro na ne, ka nuna kai baka san shi ba. An kira shi yanzu, sunansa Alto. Yanzu zai zo, da shi za ku je, a matsayin kawuna ne kai. Ka ji ko?
A'a, ai ba komai, ba komai ai.
Gashi nan Alto. Zo, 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 zo.
Alto.
Alto.
Sai oga.
Kana ji na ko? Abinda isa na kira ka ko? Alto, bakin ka kanin kafa ka ko? Ka gan shi wannan? Ku je da shi gurin baban yarinyar nan. Kawuna ne. Kawuna ne. Kuma da maraya muka kira shi ya zo don a je neman auren nan. Alto, bakin ka kanin kafa ka, Alto.
Insha Allah.
Alto, idan ba a samu yarinyar nan ba, daga gurin ka ne matsalar.
Insha Allah ma za a samu.
To Alton yana yin munafurci ne?
A kai abokin nema ne.
Oh, to.
Kai baka san shi ba, shi ne.
A'a.
Shi ne direban tasi ɗina.
Oh.
Yawa, Alto.
Na?
Ka ji ko?
Eh, na ji.
Ka ji ko?
Na ji.
To ku je, ku je gurin ubanta.
Alto, zo mu je.
Yau, ku je, ku je, ku je, ku je. Kashe mishi, kashe mishi kawu. Kashe kawu ka zo. Ka faɗi alkhairi na, ka ji ko? Ka ce musu ni mutumin kirki ne. Har Ƙur'ani ma ina karantawa ko? Ka gaya musu, ka ji ko? Eh, kashe, kashe na yi hannu an baki ko? Eh.
Salamu alaikum. Yawwa. Kai. Amma ina da sa'a. Ina zuwa sai na ga kuma gashi kun fito. Lafiya lau, ina gajiya? Sannun ku dai. Amarya, kai, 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 kai.
A Fulatanci kuma muna cewa amarya a baki nagge a zauna lafiya. Kai, wallahi amarya, ango yana nan yana ta munna, yana ta munna wallahi. Kai, ango she ta turo ni, ta ce duk abin da kuke so a zo a tambaye ku, ko mecece za a ba ku, ku je ku shigar harkan bikinku. Kai.
To kai malam, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi.
Kai, ƙawalliya, dan Allah, dan Annabi, mu fa har saniya gwangwani muna da ita. Kin ga mun fi ƙarfin Sarkin Fawa. Za a kawo muku nagge ta gwangwani, za a kawo muku alburushil bushasha, da tsubul-lubul, da sarƙal muƙalƙal, da gwanangwanas, da kwayasma, har da ɗan akuya ma, ɗan ƙarami a cikin gwangwani yake zuwa.
Ai ka bari mu yanzu a gida a yanke hukunci, sannan duk abin da za a yi zai biyo
baya. Amma wannan daga Kano ta zo ko? Na ji muryanta, na ji muryanta, muryanta ragal, ba irin na Fulani ba. Eh, kai.
To amma kuma dai ai Yaya Borde bai riga da ya yanke hukunci ba ko?
Kai, a'a, ai tunda muka ga Baffa ya yi dariya, muka ga Jan ɗan uwa ya yi dariya, abokin Baffa, yayan Baffa ya yi dariya, ai buki ya zo. Yawwa, shi ne magana. Haba, yanzu ma ya bani wani saƙo. To, ya ce ko meye a gaya muku, amma wannan ma ni ce zan bayar, kuma ni sai na ce da kuɗina ma zan bayar saboda murnan da nake yi. Kai. Yawwa. Gashi ko? Yawwa, yawwa, ƴar ƙarama, yawwa, ƴar ƙarama. Kai, kai, Fatiha ta same ku har cikin ɗakin ku. Fatiha ta same ku har cikin gidanku.
Wallahi baka isa ba.
Kuna ina? Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya za a haɗa mun sola naira miliyan 1 da dubu 800, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Kai. Ai wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya za ka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah, da Allah. Ban.
Wallahi ba sai. Lafiya, lafiya, lafiya. Me faru? Mahaukaci ne ni a ƙasar da samun Me faru?
lafiya.
Akan me? Miliyan 1 da dubu 800 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi nake kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin
Kamar ya?
Ina receipt ɗinka?
Na ji ku zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafa ta, wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Kaga sunan? Duba, ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba signboard ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da waje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sarkin faɗa, sarkin faɗa. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka same ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan NEPA fa ni yanzu an cire ta daga gidana. Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake sa musu. Ba wani abin da ba na sa sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
Manaja, manaja.
To ya magana ba ne?
Kwantar da hankalinka. Ai balance ɗin ku yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Dry cell, tubular, lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.